An ƙaddamar da taron yaye ɗalibai 500 da suka kammala koyon sana'o'in gine-gine ƙarƙashin jagorancin tsohon minista Arc Muhammad Musa Ɗangiwa, wanda ya ɗauki nauyin horar da su tare da samar musu da kayan aikin fara sana'a. A yayin bikin yaye ɗaliban, Arc Muhammad Musa Ɗangiwa ya bayyana cewa shirin na daga cikin ƙoƙarinsa na tallafawa matasa domin dogaro da kai da kuma rage matsalar rashin aiki a tsakanin al'umma.
Ɗan adam yana buƙatar su wanda ke raye a wannan duniya. Da haka muna kira gare ku, ku ɗauki wannan sana'a da muhimmanci, saboda duk mutanen da ke zama ƙasashen waje, musamman ƙasashen Turawa, za su san cewa babu sana'a da ta kai kawo kuɗi irin wannan sana'a da kuke yi. Misali, shi yasa za ka gani a ƙasashen Turai kusan kowa ya koyi yadda ake plumbing, kusan kowa ya koyi yadda ake fenti, kusan kowa ya koyi yadda ake gyaran wuta, ƙananan gyare-gyare, saboda ba kowa ke da kuɗin da zai iya biyan wa'annan sana'o'in ba. Zan ba ku labari, akwai wani wanda ya samu aiki a ƙasar Ingila, sai famfon shi ya lalace a gida, sai ya buga waya cewa a turo mai mai gyara. Yana zaune sai ga BMW new namiji ya shiga mashi kewaye, yau ga mace da za ta iya shiga kewaye ta gyara mai aikin ruwan da ke faruwa a kewaye. Wannan abubuwan mutane na ganin su kamar wasa, amma al'amari ne da zai canza rayuwar mu baki ɗaya a jihar Katsina. Yanzu in ka je taro, za ka ga mafi yawan masu ɗaukar hoto mata ne, masu bidiyo mata ne, ɗan social media mata ne. Gashi nan kuma yanzu sun shigo siyasa, suna neman makamai a cikin gwamnati. Matasa, ƙalubalenku a lokacin da aka zo wannan training, sun buƙace mu da cewa idan
Ya ce an horar da ɗaliban ne a fannoni daban-daban na sana'ar gine-gine da suka haɗa da aikin kafinta, walda, gyaran wuta, aikin fenti, tayil da sauran muhimman sana'o'i domin su zama masu amfani ga kansu da kuma al'umma baki ɗaya. Tsohon ministan ya ƙara da cewa bayan koyarwar da aka ba su, an kuma raba wa kowane ɗalibi kayan aikin sana'ar da ya ƙware a kai domin su fara aiki kai tsaye ba tare da tangarɗa ba. Wasu daga cikin ɗaliban da suka amfana da shirin sun nuna farin cikinsu tare da yabawa Arc Muhammad Musa Ɗangiwa bisa wannan gagarumin tallafi da ya ce zai taimaka musu wajen gina makomarsu. Taron yaye ɗaliban ya samu halartar manyan baƙi, shugabannin al'umma, malamai da iyayen ɗalibai, inda aka bayyana shirin a matsayin wata babbar gudunmowa ga ci gaban matasa da bunƙasar sana'o'i a ƙasa. Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.